Hausawa da Fulani ba. Shi ma ba za mu yarda da wannan ba. Na yi na wannan saƙon shine na uku cikin wa'inda na sake na yi magana a kai. So na ga akwai wa'inda sun taso min ne sosai, saboda sun ga ina fara tona masa asiri, abin da suke so su shirya sun ga an fara warwarewa. To dole kaga za mu yi bakin jini, za a zage mu, za a ci mutuncin mu, saboda kasantuwar sun tsara wani abu kuma ta fara karbuwa. To kuma wa'azinmu ya fara zuwa, ya fara ruguzawa. Kun bayyanta ai? To shi yasa duk zagin da za ka ji an mana, kar ka sha mamaki, za a yi fiye da shi ma, saboda kasantuwar su waɗanda suka tsara abin ai yanzu sun samu wata gabar da za su rura wutan abin, kuma mutane sun fara karɓa, sun fara karɓa. Amma abin da yake ban mamaki shine, dama kamar yadda na faɗa na ce mutane biyu ne suke tsara abin nan, da maguzawa wanda ba kirista ba ne, su ba musulmi ba ne, kuma suna jin haushin daula da aka kafa ta Shehu Usman. To so suke yanzu su da su ake so a yi amfani a ruguza arewa ta hanyar yaƙi da Fulani da Hausawa. Wayannan maguzawa kenan. Sai kuma kiristoci 'yan arewa masu magana da Hausa, masu magana da yarenmu, 'yan uwa, wato ƙabilanmu ɗaya amma addininmu daban. Hausawa ne amma kuma kiristoci ne, amma kiristancinsu yana da sirki da maguzanci. Dan da wahala ka sami kiristan arewa mai yin kiristanci fiyo kiristanci sai yana da sirki da maguzanci. Shi yasa kake ganin kafircinsu ya fi kowane irin kafirci, saboda kiristanci ne ya haɗu kuma da sirki dawa. Shi yasa za a ga ai da bambanci tsakanin kiristancin arewa da na kiristancin kudu. Kin musuluncinsu daban. Kiristan arewa ya fi tsanan musulunci sama da kiristan kudu. Kun bayanci wannan? To da su ne yanzu. Shi yasa za ka ga yanzu da wannan abin ya faru, ka je ka bi comment da saƙonni, za ga kiristocin arewa suna jin daɗi, suna jin daɗin abin da ya faru wannan. So shi kuma ya kasa gane, shi ya kasa gane cewa idan rikicin nan ta balle, shi ma ba zai sha ba, shi ma ba zai sha ba. Ba arewa yake ba, kana cikin gida kuma kana fata gidan ya kama da wuta. Kaga idan wutan ta ci za ta hada da kai ko ba za ta hada da kai ba? To abin da suka kasa ganewa kenan. So su kuma suna ta murna ne saboda wani ciwo da ya dame su a rai, cewa a lokacin da wata yarinya a Sokoto ta zagi annabi, mutanenmu suka ɗau mataki akan ta sa kashe ta har lahira. Wannan abin ba zai taɓa gogewa a ransu ba har abada. Suna da ruku, kuma duk sanda suka samu dama suna so sai sun rama. Yasa duk wata masifa da ta samu musulmi yanzu, to sai su ce alhakin waccan yarinya ne da aka kashe. Wannan sakonnin na gansu ya fi 100, duka mun gansu, sun tuturo mana. Wasu sun yi comments, wasu sun mana reply. Duk sakonnin da muka zo za su zo su yi comments, su yi reply. Yayin da za ga kiristocin kudu in sun zo suna yin magana na hankali, amma ni ban taɓa ganin inda kiristan arewa yake yaban musulmi ba. Amma na sha ganin kiristocin kudu suna yawa suna yaban musulmi, tare da ba yankin mu ɗaya ba, zaune muke lokacin ba su zauna ma da mu san gama ma sanin waye mu ba. Amma waɗannan da suke zaune da mu ba mu taɓa yakan su ba, hasali ma su za su cuce mu, mu yi haƙuri. Amma still har yanzu babu wata masifar da za ta faɗa wa musulmi mutanen da ba su yi murna ba. To yanzu sun ɗauko wannan abin suna ƙara rura wutar, suna so wutar rikici ta kunnu tsakanin Hausawa dawa da Fulani, tare da kasantuwa wannan fata ta'addancin su ma tana shafan su. Dan in ka je Kaduna, wanda aka fi kashewa a Kaduna su ne. A Kaduna wanda aka fi kama su a kidnapping a je a kashe su ne. Su ne. Fastoci nawa aka kashe a Kaduna? An kashe fastoci sun kai uku, an yi kidnapping nasu sun kai nawa? Kuma duk fastocinsu ne. To madadin sun fahimci yankin mu ɗaya da su, mu haɗa kai da su, su yi addinin su, ba mu hana su ba, amma mu haɗu mu kawo gyara wa arewa, mu kawo zaman lafiya mai wanzuwa, mu zauna lafiya, yankin mu ya dawo yadda ya kamata. A'a, su yanzu murna suke, duk masifar da ta fada mana addu'a suke Allah ya ƙara ninka ta, saboda kawai to duk masifar da ta same su ce hakin Debora ne.
To ai mun sani ai an yi rikicin Boko Haram, an kashe mutane da yawa. Hakkin waye shi kuma? Hakkin waye? Wannan fa ɗaya fa aka musu kawai, fa ɗaya ƙwaya ɗaya aka yi. Ka ɗauko waɗanda suka yi guda nawa sun kashe musulmi a Jos. Sun tare mutane a hanya sun kashe, ya fi so a yarga ba laifin komai. Duk wannan musulmi bai taɓa magana ba. Ba a taɓa maimaita abin ba, amma wannan duk munasaba in ya zo sai sun maimaita shi. Saboda ƙin musulunci. Yanzu da su aka haɗa baki ake so a achieving ɗin abin da za a achieving. To wannan da yake nan. Abu na biyu shine ƙoƙarin gurɓata daular Usmanu da jihadin da Ɗan Fodiyo yayi. Saboda kar ma a sa ran daular za ta sake dawowa. Saboda sun fahimci idan aka ci gaba da karantar da addini a arewa, aka ci gaba da musulunci a arewa, to daular Usmanu wata rana za ta dawo. To su yanzu wannan daular ce ba ta so ta dawo, bari su ɓata wa Shehu Ɗan Fodiyo suna. Ɗan Fodiyo da ya zo ta'addanci, idan haka wa'annan Fulanan sun gaji ta'addanci ne a hannun Ɗan Fodiyo, saboda Ɗan Fodiyo da ya zo ya yaƙi Hausawa ne, ya kafa daular Fulani ba daular musulunci ba. Kaji. Amma idan ka koma cikin littafan Ɗan Fodiyo, za ka tadda hatta Abdullahi Gwandu da ya fara kawo tarihin Ɗan Fodiyo da yadda aka gwabza, sai da Ɗan Fodiyo ya yi kuka da ‘yan uwansa Fulani game da rashin bashi haɗin kai wajen gina addini. Ka je ka karanta Tazyinul Waraqat. Da Abdullahi Gwandu ya tashi sai da ya yi waƙe ma, ya ce ɗaribtu fa ashjani duyuru kawabihu wa farrahani min hal guyusu bawarihu. Sai ya ce wa khawwafani min haziba'u, ya ce me bawarihu. Sai ya ce wa ammanani min haziba'u sawadikun liqaulin nabi, ya ce la tazalu jama'atun alal haqqi minna aw yaji'u maqarihu. Anan Dan Fodiyo ne, Abdullahi Gwandu ne yake yaban Hausawa. Yace Hausawa ne da suka zo, Dan Fodiyo ya zo da da'awarsa, suka bashi haɗin kai fiye da Fulani. Shine Dan Fodiyo yake cewa wa'innan ƴan uwan na sun tsorata ne, yayin da su kuma wa'innan sun faranta min rai. Idan da a ce daular Fulani ya faɗa wannan, daular Fulani ya kafa ba daular musulunci ba. Sun manta cewa duk abin da Ɗan Fodiyo ya yana nan a cikin tarihi a rubuce, su kuma abin da suke zargi babu shi a tarihi. To kaga yanzu jahilci ne zai kore ilimi, ko ilimi ne zai kore jahilci? So abin da suka faɗa da ka suka faɗa, ba wani tarihi ya tabbatar da haka. Har a makarantu na university ana karanta da tarihi na Shehu. Ya aka yi ba a gane cewa matsala ba ne? Sai su wa'innan maguzawan da haɗin bakin wasu maƙiya addini za su gane cewa matsala ne. To mu muna faɗa ma wa'innan mutanen, in ma kuna tunanin ku ji haushinmu ne, kuna ƙin musulmin arewa wanda yankun ku ɗaya, in matsala ma ya faru, in yunwa ce tare muke sha, in daɗi ne tare muke sha, kuna jin haushinmu saboda abu ya faru, wata ta zagi annabi an kashe ta, to ba wani musulmi da yake da na sani, kuma ba za mu taɓa da nan sani ba har abada. Kuma in rai ga 10 gare ta ta dawo, rai 10 ne aka kashe ta sake dawowa ta zagi annabi, za a sake aika ta. Shi ne kawai magana. Saboda wannan musulmi ba zai juri cin mutunci wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wasu dalilai sun tabbatar, ba wani dalili da ya kore, har yanzu ba wanda ya ga cewa ƙarya aka yi. Bari har wannan da zai zama munasaba kullum sai sun taso da magana don su soki musulunci ba. Kullum musulunci kira yake a zauna lafiya. Babu inda zaka je ka ji mun ce wai a je a kai hari, ko babu inda ake a wannan arewa. Inda muka fi yawan gasu nan suna rayuwarsu, ba wanda yake taba su. Amma babu inda kuma su suke da yawa ake zaune lafiya. Sai ka ga an cutar da musulmi a kansa, kuma duniya tana kallo. To saboda haka su sha gurumin su, in za su dawo su kama kansu karatu, cire wannan kiye da gaban da suka sa a ransu dawo. Kiristan kudu ba zai taɓa yarda da su ba har abada. Dan bai su suna ganin kiristancin arewa ba kiristanci ba ne. Dan suna ganin kamar suna da shi kiristancin yana da dan sirki da musulunci. Shi yasa kaga kiristan kudu bai yarda da kiristan arewa ba. Da haka ko raba ƙasar nan aka yi, ka ce za ka je cikin su ka zauna saboda kana kirista, ƙarya kake, ba za su baka ba. Dole ka dawo cikin mun dai da kake yi, ƙasan dai arewar cikin mu za ka zauna ka rayu kuma cikin mutunci. Ai da daman su ba sa zuwa, in ba mutanen mu da suke musulmai ba, kiristocin arewa da dama ba sa zuwa kudu. Musulman mu ne ba ke zuwa su yi harkan kasuwancin su. Ta amma nan sun samu lafiya suna zaune har suna da bakin da za su hau media su zagi malamai su jaye jaye. Ai zaman lafiya haka haka, ba zaman lafiya kai saka haka.
Inda akwai ta'addancin da kake zargi cewa musulmai 'yan ta'adda ne, ai baka isa ba a arewa ka hau media ka zagi addini ko ka zagi wani malami ka kwana lafiya, wala sai an kashe ka. Amma zaman lafiya yasa kake iya hawa kai live video ka soki musulunci, kai duk abin da kake so, ka kalubalance mu kuma ka kwana lafiya. Wannan ya nuna maka cewa ana zaune lafiya, ba ta'addanci a arewa, ba wani musulmi da yake da ta'addanci. Amma inda akwai ta'addanci, ƙarya ne kai zagi. Da yake in Boko Haram 'yan ta'adda ne, ka zage su ka gani, sai sun nemi ku sun kashe ka. Ba haka akai ba? Ba a zagin Boko Haram, da kana zagin su za su nemi ku su kashe ka, saboda abin aikin nasu dama ta'addanci ne. Amma musulunci bai koyar da wannan ba. Musulunci yakan baka ma yancin faɗan bakinka, ka turo mai ƙalubale kuma ya baka amsa. Ana baka dama ma musulunci ka nuna cewa baka yarda ba ma kuma a baka dama kai addinin ka. Misali, yau kirista ce, "Ni ba zan taɓa yin musulunci ba, ba ruwana," ba wanda zai yaƙe ka ce sa kai musulunci, kai addinin ka da kaza ba. Tunda annabi ma ya bar Yahudawa Bani Nadir da Bani Quraiza a Madina, daular musulunci ba, a ƙarƙashin daular musulunci annabi ya ce ku yi addinin ku, ba za mu cutar da ku ba. To a arewa ne kuma za a hana ka addini? Kuna da coci-coci duk a yankunan, ba wanda ya kona muku. Kuna da coci a Sokoto, daular Usmaniya, akwai coci-coci. Ga babban ma ɗaya daga cikinsu, Mate Kuka, a can daular Usmaniya yake rayuwa, ba wanda ya kashe shi. Ya yi jiya ma statement ko? To kaga a kashi 100 musulmai su ke zo kaso 99. Kuna da babban fasto a wajen, ba wanda ya taɓa tare shi a hanya ya ko zage shi. Ya nuna musulunci addinin zaman lafiya ne, ba wanda yake da ta'addanci. Kuna da coci cocin ku a Sokoto, ba wanda ya rusa, ba wanda ya kona, ba wanda ya ce ba za ku je ku yi ba. Duka kuna zaman lafiya. Amma ba ku da aiki sai ci mana mutunci, sai ci wa addinin musulunci mutunci. Za ku zo wata rana za ku girba abin da kuke da hannunku. Allah ya kiyaye, Allah ya zauna da mu lafiya. Mu ci gaba da yin addu'a da kuma shawarwari wa juna da hanyar da za a yi a samu mafita. Allah ya kawo mana mafita.